Na'am. Al-aqidatul wasitiyya, Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. نقف ونبدأ من أين؟ ما زلنا في ذكر الأحاديث الواردة في الصفات كو muna ambatan hadisan da suka zo suke magana akan as-sifat. Yau za mu tashi wa qauluhu sallallahu alaihi wa sallam: la tazalu jahannamu yulqa fiha wa hiya taqulu hal min mazid hatta yada'a rabbul izzati fiha rijlahu, wa fi riwayatin alaiha qadamahu, fayanzawi ba'daha ila ba'd fataqulu qatin qatin qatin. Mun karanta shi ma wannan ko? Na'am. To na ji haka ne, ni ne na koma baya. Wa qawluhu wal arshu fawqa al ma'i wallahu fawqa al arshi wa huwa ya'lamu ma antum alayhi, hadithun hasanun rawahu Abu Dawud wa ghayrihi. Da faɗin sa Annabi alaihi salatu wassalam, wal arshu fawqa al ma'i, al arshi yana saman ruwa, al'arshin Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana saman ruwa ko shi kuma ruwan yana saman, a wallahu fawqa al'arsh, Allah kuma yana saman al'arshi. Wa huwa ya'lamu ma antum alaihi, shi ya san abin da kuke kai, abin da kuke aikatawa. Hadisun hasan, hadisi ne ingantacce, rawa Abu Dawud wa ghairihi, Imam Abu Dawud da suka rawaito da wani. A wannan hadisin akwai tabbatarwa da Allah sifar al'ulu wa fawqiyya min ghairi tamthil. Lalle Allah yana sama, yana sama da komai, kuma ba tare da biga misali ba. So wannan hadisin dalili ne karar da yake nuna mana Allah yana sama ko? Yawwa, to damu shine abin da ya dame mu. Wa qawluhu lil jariya, da kuma faɗawansa da ya ga aljariya, wato yarinya, hadisin Muslim kenan ko? Yawwa, ya ce da ita yarinyar da mai gidanta ya buge ta, ta kawo shi ƙara wajen Annabi alaihi salatu wassalam. Sai shi manzon Allah ya kira mai gidan ya ce da shi, to lalle ka yanta ta, lalle ka me ka yanta ta. To kuma ana so a tabbatar da wanda zai yanta din ta zama musulma, an gane ko? A ce da su su buɗe wannan ƙofar saboda masu fita fitsari, su buɗe ƙofa da yawa. To shine sai ya ce aka yi mata tambayoyi jarrabawa, aina Allah, ina Allah yake? Qalat fi sama, sai ita wannan jariya din ta ce yana sama. Kaga wannan dalili ne karara, tunda ta faɗa wa Annabi, kuma Annabi ya tabbatar da ita ce Allah yana sama. Qala man ana, sai mata tambaya ta biye ce to waye ni? Qalat anta rasulullah, sai ta ce ai kai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Qala ya ce fa inna mu'mina, sai Annabi ya ce to ka yanta ta, dan ku lalle wannan mu'mina ce. Kenan ta zama mumina ne saboda ta yadda Allah yana sama, sannan kuma ta ainihin wato yi imani da Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan hadisi yana nuna wato ya halatta a tambayi ina Allah yake ko? Tunda Annabi ya ce aina Allah, kuma ya amfani da aina. Su yan aƙidar Jaham ibn Safwan suna da aƙidar ba za ma a tambayi ina Allah yake ba sam. Suna itiƙadin duk wanda ya tambayi inda Allah ma yake to ya zama kafiri. To yanzu wannan za su iya ya tsalaƙe wannan hadisin ko ya za su yi da wannan hadisin?
Man sa'il huna? Annabi huwa alladhi sa'al. Aina Allah? To kaga su ce su itlaqin kufur ba. Annabi ya faɗa ya kuma tabbatar da amsar da aka bayar. Wannan hadisi yana nuna mana Allah yana sama, kuma daman shine dalilin kawo shi. Da faɗinsa afdalul iman an ta'lama anna Allah ma'aka haythu ma kunta. Hadisi ne hasan. Mafificin imani ka sani cewa Allah yana tare da kai a duk inda ka kasance. Allah yana tare da kai akan duk inda ka kasance. To shi wannan hadisi yana nuna mana, yana tabbatarwa cewa Allah yana da sifa ta ma'iyya. Nasifu Allah Tabaraka wa ta'ala bi annahu ma Allah. Nasifu Allah ta'ala ma al-khalq. Akwai ma'iyya ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ina bakin ƙofa. Akwai ma'iyyar Ubangiji, sifatul ma'iyyatul amma, ma'iyyatun taliqu bi jalalillahi azza wa jalla wa azamatihi, ma annahu mustawin ala arshihi tabaraka wa ta'ala, amma kuma wa huwa ma'a khalqihi ghair mumtazijin ma'ahum, ba yana cakuɗe da su ba ne tabaraka wa ta'ala. Babu imtizaj, babu ikhtilat, babu imtizaj, babu ikhtilat, babu mumasa. Lam tizaja wala ikhtilat wala mumasa. هذه كلها كلمات تدل على يعني الاختلاط بعض على بعض، اختلاط البعض على بعض مع بعض. Kenan Allah mustawin ala arshi, amma kuma yana tare da mutane da iliminsa, bil ilmi wal ihatati, ko ba ka ba ne ba? Yawa. Imani yana karuwa yana raguwa, in ji malamai suka ce. Allah tabaraka ta'ala shi ke ƙara imanin bawa, shi ke kuma rage shi idan bawan ya zamanto yana saba masa. Sabon Ubangiji shine abin da yake tauye imani. Sai kuma wani hadisin da ya ce idza qama ahadukum ila salati fala yabsuq qibala wajhihi wala an yaminihi fa inna Allaha qibala wajhahu ko qibala wajhihi walakin an yasarihi aw tahta qadamihi, muttafaqun alayhi. Idan ɗayan wani hadisin yana tabbatar mana da sifar alqurbu lillahi, cewa ana kusa da Allah, akwai kusanci da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Amma dai kar ku manta, kusancin ba na zati ba ne. In dai zatin Ubangiji ne, mustawin ala arshihi, yana kan al'arshinsa, amma da iliminsa yana ko ina, ba laifin an ce yana ko ina da ilimin shi. To shi yasa babu iskali akan wannan hadisin da aka ce ko an yasari ko ta qadamihi. An gane ko? Yace idan ɗayan ku yana yin sallah kada ya fesa yawu ko ya tofa yawu ta gaban shi, qibala wajhihi, ko hagun ɗin shi, ai daman shi, wala ne mini. Fa inna Allaha qibala wajhihi, Allah yana fuskarsa. Walakin an yasari, sai dai ya halatta sa a hagun ɗinsa, auta ta ƙarmi ko ƙarƙashin diddigen shi. To ƙarƙashin diddigen nasa da hagun ɗin nasa ma duk akwai ilimin Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan kuma yana nuna qurbul abdi min Allah, yunaji rabbahu ka anna Allah amamahu. An gane ko? Yawwa. Duk wannan qurb ne yaliqu bi jalalihi wa azamatihi. La na'lamu kunhahu wa kayfiyatahu. Haƙiƙanin qurb din fa ba mu san shi ba, sai dai mu yi imani.
Akwai hadisan da za mu zo mu karanta ko a nan Tirmizi, sai dai ka ji su kawai, amma ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarka ta iya tuno yaya abin yake. Ma alaika illa al-iman wa tasdiq, tu'min wa tusaddiq faqat. Ina fata ana fahimta. Wannan hadisin baya nuna cewa yana cin karo da riwaya da ta nuna cewa Allah yana sama, uluwur rabb ufuqiyatahu. An gane ko? Dan an ce samman gabaki ɗaya fa daga san a tafin Ubangiji da ya dace da shi bai wuce ƙwayar komayya ba, bai wuce ƙwayar zarra ba, gaba ɗaya samman. To yaya ka hankali ma zai ɗauka ka ɗauka cewa wai an ce ma Allah yana gaban ka, ka tofa yau za ka ɗauka zatin ubangijin ne a gaban ka ana sammai da ƙasan gaba ɗaya a tafin Ubangiji da ya dace da shi, ba mu san girmansa ba, amma ana cewa kamar khardala ne, kamar ƙwayar komayya, dukansu ma samman. So shi yasa Allah ya alin al'arshi din shi yafi dacewa, ya daidaita akan al'arshi can sama. Kuma bayan da Allah za a ce ya cakuɗa da zatinsa da halittarsa bai zai ba. Hadisi yana nuna mana ba a tofar da yawo ta gaba ko ta dama a sallah. Wasu malamai suka ce har a tafiya ma, ko ba a sallah ba, saboda ai akwai mala'iku da suke tare da kai. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin. So koyaushe ma za ka tofar da yawo sai dai ta hagun ko ta kasan diddigenka. Abin da ya dame mu, ga wani hadisi ya nuna Allah yana kusa da bawa, ana iya sifanta Ubangiji da alqurb. Wa qawlu alayhi salatu wassalam: Allahumma rabbas samawati as-sab'i wal ard aw tari al ardin as-sab'a wa rabbul arshi al-azim ربنا ورب كل شيء فالق الحب والنوى منزل التوراة والإنجيل والقرآن أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء اقض عني الدين وأغنني من الفقر. رواه مسلم. To ga wannan hadisin shi kuma annabi ne yake yin addu'a, ya ubangijin sammai guda bakwai da ƙasai ma guda bakwai, wa rabbal arshil azim, ya ubangijin al'arshi mai girma, wa rabbal arshi al'azimi ne ko al'azimu ko al'azima, na ku akwai wasali? Rabbal arshi al'azimi ne? Kai, to wa zai gaya mun an ce wa rabbal arshi al'azima ya zai zama, me ake nufi? Na'am, yawwa, wai wannan al'azim din tana koma kan al'arshin ne ko kuma tana koma kan Allah? Eh, rabbal arshi al'azimi, ma'ana al'arshin ne mai girma ko Allah ne mai girma? Al'arshin ne mai girma, tunda ya ce wa rabbal arshi al'azimi, annat wal man'ut yatba'u man'utahu, annat man'ut yatba'u ba'daha ba'dan fi an-nasb wal jarri wal khafd wal raf' kai. To me yasa al'arshin ya zama azimi? Me yasa ba a sifanta Allah da azama ba? An gane ko? Me yasa ba a raba, wato me yasa ba a danganta al'azim din ga Ubangiji ba aka ba al'arshi?
Rai malam, tun da shi ne mahaliccin al'arshi, kuma al'arshin ya da girma, kuma shi ke sama da al'arshin ma ya ai an gama tun da al'arshin ma halittar sa ne, kuma kacin mai girma ne. Kan ba ma al'arshin ma kamar kan ba ma Allah ai, tun da Allah ne mana shi ne girman sa ake kan ba ma.
Na'am.
Tun da dai aka bai siffanta al'arshi kuma
Al'arshi mai girma ne. Na'am.
Cewa da aka ce al'arshul azim, yana nufin cewa wanda ya halicci al'arshi shi kuma azam.
Eh. Da kyau. Tunda aka ce al'arshi al'azim, ana nufin wanda alladhi khalaqa al'arshi a'zam min al'arsh. Na'am.
Shi al'arshi ya samu daraja ne saboda Allah yana saman sa.
Yawwa, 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 yawwa. Shi al'arshi an ce da shi al'azim ne la li dhatihi bal li anna Allah alaihi, ko ba ka ba ne ba? Kuma dan ana da nuna maka lalle babba ne din, yana da girman da har zai ɗauki Allah Tabaraka wa ta'ala yanda ya dace da shi. Na'am.
Akara magana, sannan kuma hadisin da ya gabata yake nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala idan aka kamanta al'arshi da sammai da ƙasai a tafin hannunsa din ba komai ba ne, wannan shi ma yana nuna cewa Allah ya fi al'arshi girma.
Na'am. Kwarai kuwa, damun babu shakka ya Allah ya fi al'arshi girma ƙwarai da gaske. To wannan kenan. Rabbana wa rabba kulli shay, Ubangiji mu ubangijin komai. Faliqul habbi wan nawa, Allah shine faliqu, khaliq ne, ƙwaya da kuma wato da kwansanta ga baki ɗaya, dukkan wasu ƙwayoyi. Munzilat taurati wal injili wal qur'an, yani huwa anzala hadhihi al kutub kullaha. Allah anzala hadhihi al kutub kullaha, anzala at-taurata fi laylatin wahidatin وأنزل الإنجيل وأنزل القرآن. التوراة لموسى والإنجيل لعيسى والقرآن لمحمد. أعوذ بك صلى الله عليه وسلم، أعوذ بك من شر نفسي، يستعيذ بالله من شر نفسه، فدل على أن لكل نفس شر. أي نعم، يمكن أن يتصف الإنسان بالشر، akwai sharri yana tare da shiri addu'a. Wa min sharri kulli dabbatin, wa hakaza kullu dabba laha shar allati anta akhidhun bi nasiyatiha, wanda kai kake riƙe da takwallumanta shine nasiya, ma'ana kake riƙe da ita gaba ɗaya. Asalin kalmar nasiya nan shine nasiya, wato kan mutum sama da goshinsa ɗin nan, maɗiga ko kafin maɗiga, duk wanda aka riƙe masa nan gam to an gama da shi. Anta al-awwalu falaysa qablaka shay. هذا يصف الله بالأولية، لم يكن شيء قبل الله، هو الأول ولا نعرف بدايته، لا نعرف متى بدأ. Tunaninmu bai kai nan ba, ba mu isa mu gane yaushe ne farkon Allah ba. Kwanan nan wani yake gaya mu wani dutse ne ake binciken shekarunsa, dutse ne ya faɗo a wani wuri, sai aka ɗauko na'ura ake bincika shekarunsa a duniya, kayan gwaje-gwajensu, aka samu ya kai shekara, wai ya kai shekara wajen biliyan dubu kaza, shekara biliyan dubu kaza ba shi wannan dutsen. Ka san abin da ya fi komai tsufa a duniya duwatsu, tsufa duk wanda ya tashi a nan ya gansu. Yanzu har wannan dutsen da alan da za a zo a auna shekarunsa, shi ma shekarun ana cewa na'urar iya abin da za ta iya tunawa ne take faɗa, ba wai accuracy take bayarwa ba. Akwai wani tsoho da zai ce maka da babu dutsen nan a gabanmu ya tsiro? Haka ta Allah rufa asiri. Wa anta zahiru falaysa fawqaka shay, kai ne maɗaukaki ba wani sama da kai, az-zahir maɗaukaki. Wa anta al-batinu falaysa dunaka shay, kai ne boyayye ba wanda yake kuma kafin kai, bai fi ka buya. Iqdi anni dain, addu'ar biyan bashi kenan, ka biya bashi a kaina. Wa aghnini min al-faqr, ka wadatar da ni daga talauci. Hadisin Muslim.
Wannan hadisin yana tabbatar da sifofi ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sifatul ulu, dan ya ce munzilat taurati ko munazzil at-taura. In an ce ya saukar, dole shi yana sama kenan, abin da aka saukar yayi kar. Sannan kuma hadisin yana nuna mana ashe da Alqur'ani da at-taura da Linjila saukar da su aka yi, ba halittarsu aka yi ba, maganganun Allah ne. Akwai tabbatarwa Allah sifatu sama, saboda Allah yana ji hakikatan, ba shi ake roƙwa ba, da baya ji da za a roƙe shi. Yasma'u du'a da'i kenan. Duk waɗannan sunanaki ne kuma ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Allah ce huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Sannan yayi mana bayanin fassarar sunan nakin. In an ce me ma'anan al-awwal, shine alladhi laysa qablahu shay. Al-awwal huwa alladhi laysa qablahu shay. Wa ma ma'ana kalimatu al-akhir? Alladhi laysa ba'dahu shay. Kullu shay'in halikun illa wajha. Sannan ma ma'ana kalimatu zahir shine alladhi laysa fawqahu shay. Wa kadhalika al-batin alladhi laysa dunahu shay. ورد الحديث بالأسماء، وتفسير الأسماء موجود أيضا في الحديث. Kun ga fassara annabi ne kenan ko? الظاهر هنا بمعنى العالي، أنت الظاهر يعني أنت العالي. Shi yasa ya ce فليس فوقك شيء. يعني نفسر كلمة الظهور هنا بمعنى العلو، الظهور نفسرها بمعنى العلو. العلو a larabci كل مكان أعلى فهو ظاهر. Duk gurin da yake a sama yake to shine zahir. Yanzu a nan ko kuna ƙasa, ni ina sama, to ana zahir. Wannan mumbarin zahir, zaka ce zahir ne. Zahiri abin da ya fito sama ya bayyana shine zahiri. Tafamun? Mun gane wannan insha Allah. طيب. Na'am. Albatin wanda yake na ciki ɓoyayye, shine ma suka ce wato daga batn ne. Wa ta'rifu al-batn? Limadha sumiya al-batn bil batn? Li'annahu fi dakhil. فقالوا هذا دليل على أن الله معك وهو الباطن. Duk abin da yake wato ɓoye, to Allah ya fi shi ɓoyuwa. To ina yake? Baya nan, ai baka ganin shi. Saboda ka gane Allah yana tare da kai. An gane ko? Amma butuna din ta zama ma yaliqu bi jalalillahi tabaraka wa ta'ala wa azamatihi min ghairi tamsil, babu tamsil. To in baka ma da ganewa ba, Ibn al-Qayyim yayi bayanin waɗannan sunan nikin, ya raba su haka. Yace al-awwal wa huwa al-awwalu, to shi kishiyarsa shine al-akhir. Kun gane? Awwal shine opposite din akhir, akhir shine opposite din al-awwal. To az-zahir fa shi kuma muqabilul batin. In kana so gane me batin, to ka san ma'anar zahir, to kishiyar zahir shine al-batin. An gane ko? Al-batin bi zati tabaraka wa ta'ala, kamar yadda kuma zahir ne bi zati.
Amma malam, an faɗi haka.
Na'am.
Tunda ce zahir shine wanda ke ali.
Na'am.
Kuma ce babu shi ma bi zahiri ne, kuma ya zama na shi ma kishiyan ali ne.
Eh.
Ko ba kan wannan ba?
Eh, zatiya din ana nufin wato Komi abinda ka'ida ta al'asma wa sifat malam, ka rinka dora shi alama ya liqu bi jalalihi, kaka dora shi akan tunanin kwakwalwarka. Sannan abu na farko kenan.
Magana kan ma'iyya ta zati.
Na'am.
Misali aka ce zahir shi ne wanda ke ani.
Na'am.
Sai aka ce batin kishiyan ani din.
Na'am.
Kuma aka ce shi ma bi zatihi din misali.
Na'am.
Kuma misali da suke cewa kawai ma'iyyar Allah da zatin sa akan akil malaku a ko ina yake din misali.
La, la, suna cewa kishiyarsa ne kamar da shi Ibn Qayyim ne yake faɗa, dan a matso maka da ma'anar yanda zaka iya ganewa. Ai yanzu nan abin da yasa kai wannan maganar, dole kayi tashbihi kuma kayi tamsili. Tu'minu bil ma'ana, amma alkaifiyya din da yanda yake kuma Allahu alamu. Saboda dole in dai ba kayi tamsili kayi takyifi ba, to dole ba za ka iya fahimtar hakikani ya abin yake ba. Amma in ka fahimce shi a kishiyarsa zahiri a yanda yake, to dole sai ka yi tamsili da zai nuna Allah yana mumtazijun bil khalq, ko ba haka bane? Mumtazijun bil khalq tabaraka wa ta'ala. Yayi bayani Ibn Qayyim, Allah ya masa rahama, da yake yana da ƙoƙari wajen fitar da waɗannan abubuwan. Yace al-awwal muqabil lil akhir, az-zahir muqabil lil batin. Sannan al-awwal bi dhatihi, al-akhir bi dhatihi, dan kada a buɗe ƙofa ta, wato ƙofa ta me ingo amsik, dan a buɗe kada a ƙofa ta tashbihi. Wannan tambayar taka wasu malamai sun yi magana akai, sai ahlul bid'i wal ahwa suna amfani da wannan hadisin wajen kafa hujja akan alhulul, ko ba haka bane, cewa halitta sun cakuɗa da Ubangiji. Idan har an ce sama ɗin nan da ƙasa gaba ɗayan su kamar tafin Ubangiji, in an sa su a tafi kamar ƙwayar komayya ne, to kenan a cakuɗe ke da su. Haka wasu suka ce cikin ahlul bid'i, an gane ko? To amma malamai suka ce a'a, ma'a hada annahu fawqa kulli shay, shi dai kawai a sama yake. Zai iya yawa babban abu da ya fi komai girma ya zama yana sama, ko ba wani ne yake rataye da shi ba, ballanta na in yayi ƙasa ya kar. To ba za a iya sifanta girman shi bane malam, ba yanda za a ci ga yadda girman shi yake. Lau da a ce an yi mana bayani yadda girman sa yake, to da shine zamu iya cewa, amma malana al'an illa al-iman faqat. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam lamma rafa ashabu aswatuhum bizikri, wata rana sabon annabi sun daga sautin su suna zikiri. Ayyuhan nasu, yace, irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba wa innama tad'una sami'an qariban innal ladhi tad'unahu aqrab ila ahadikum min unuqi rahilatihi. Fadubunikum muttafaqun alayhi. Manzo Allah ya ce ya ku mutane, irba'u, kalimatu irba'u tana nufin iqsuru, ku takaita, ku sauƙaƙa. Irba'u ala anfusikum, iqsuru ala anfusikum, ku takaita wa kawukanku. Kalmar irba'u daga arrab' ne, arrab' a larabci, arrabu alqasr, taƙaice abu, an gane ko? Yawwa, ka iya cewa tausayawa. Irba'u, irfaqu kuma du daga rifqo. Irba'u ala anfusikum, irfaqu, ku sauƙaƙa wa kawukanku, kada ku rinka daga sautin ku haka da ƙarfi za ku hala. Fa innakum, dalili kuma na gaba, la tad'una asamma wala ghaiba, ku fa ba wai kuna kiran wato kurma bane, wala ghaiban, ko kuma wanda baya nan, ballantana a ce sai kun daga sauti wai Allah ya jiyo ku. Yani Allahu azza wa jalla ma yahtaju ila raf'i aswatikum antum, raf'ukum lis-sawt hadha ma ya'ni أن الله يحتاج إليه. حتى المؤذن الذي يأتي يؤذن فإنه لا يؤذن لكي يسمعه الله، وإنه يؤذن ويرفع صوته ليسمعه الناس. فهمتم؟
To wanda yake kusa da kai, kaga ba ya ka ɗaga sauti ba. To wannan hana su daga sautin ba yana nuna Allah yana kusa da su ba kenan. Kun gane kuwa? Irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamma wala ghaib. Ku yi a hankali, wanda kuke kira ba kurma ba ne, ba wanda baya nan ba ne. Kishi yasa yana nuna me yana kusa da ku. Eh, kenan wannan yana nuna mana Allah ma'ana, Allah yana tare da mu. Hadisi yana tabbatar da ma'iyyatullah tabaraka wa ta'ala. Wa inna ma tad'una, sai faɗi wasu sifofi na Allah, sami'an qariban, alladhi yasma'u wa kana qariban. Innal ladhi tad'unahu aqrabu ila ahadikum min unuqi rahilatihi. Wanda kuke kiransa fa ya fi kusa da ɗaya daga cikin ku sama da wuyan dabbar da yake kanta. Ka duba mutum ya hau jaki kusa da wuya, ko ya hau doki kusa yadda yake kusanci da wuya, to Allah ya fi shi kusanci. Kaga wannan yana nuna mana wato isbatul ma'iyya kenan ko, wa isbatu sifatu sam'i wa qurbur rabbi tabaraka wa ta'ala. In ce al-qurb ya kamata in ce ba ma'iyya ba, qurb. An gane ko? Allah yana tare da mu, yana kusa da mutum. Wa idza salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum wato yarshudun. To sai dai alqurbu a wurin malaman tauhidi baya rarrabuwa kamar yadda ma'iyya take rarrabuwa. Yawa wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam innakum satarawna rabbakum kama tarawna al-qamara laylatal badri la tudammuna fi ru'yatihi fa in istata'tum alla tughlabu ala salatin qabla tulu'i shamsi wa salatin qabla ghurubiha faf'alu, muttafaqun alayh. Wa fi hadha al-hadith ya ikhwani ithbatu ru'yati ar-rabbi tabaraka wa ta'ala fi al-qiyamah, وكذلك رؤية الرب في الجنة عيانا بالأبصار. هذا الحديث فيه هذا. Yace za ku ga Ubangijinku kama tarawna al-qamara lailatal badr, kamar yadda kuke ganin wata a daren haske. Tab kenan malam za a ga Allah ƙarara lailan hasken nan yawm 14, yawm kaza, yawm 14, kuma za a ga Allah ayanan bil absar kama tarawna al-qamara lailatal badr la tudammuna, la tudammuna. Kalmar la tudammuna daga addaimu ne, addaimu ko addiq. Ku rinka gane asalin kalmomi, shine zai taimake ku wajen fassara su a ko ina ku gansu. Ishtigayen kalma addaimu ko addiqu ko mashaqqa, duk abin da yake nufi kuntata, takura. La tudammuna, la tatadayyaquna, wala yujadu mashaqqa inda ru'yatihi. Yani kullun yara ar-rabb min ghairi daym. كيف من غير ضيم؟ كل يرى الرب من غير ضيق، وكل يراه من غير مشقة، لا مشقة في رؤيته. ليش؟ لماذا؟ لأنه جلي ظاهر غير خفي، يرى، ويرى بماذا؟ بالأبصار. ويرى بماذا؟ بالأبصار في يوم القيامة، كل يراه في مكانه. وهذا بخلاف الشيء الخفي، إذا كان الشيء خفيا فإنه لا يرى، إذا خفي الشيء لا يراه الإنسان. فهمتم؟ فقوله لا تضامون في رؤيته دليل على ظهور الله تبارك وتعالى وعلوه أيضا، لأنه لو لم يكن ظاهرا ولو لم يكن عاليا لما عبر بهذه العبارة بقوله لا تضامون في رؤيته. فهمتم؟ ويروى لا تضامون في رؤيته إن Ai ana cewa wai la yanzammu ba'dukum ila ba'd, mana cakuda dai wani wasu kuma sai sun haɗu an mammatsu, to kai in ka gama gani bari in gani ba la. Kamar yadda ake wahala an za a ga wani abu mace to wannan wanda yake matsayi ko a ɓoye. A wata riwaya la tudarruna, maimakon la tudamuna, la tudarruna, la tudamuna fi ru'yati ay la tudarruna fi abanan. To ya za mu ce a nan, yani la yalhaqukum dararun fi ru'yati rabb, la yalhaqukum dararun fi ru'yati rabb tabaraka wa ta'ala. Wannan suna cewa tashbihu lirru'yati birru'ya ne, ba wai tashbihu lil mar'i bil mar'i ba. Mun yi bayanin wannan tun da baya da yawa. Abinda ake nufi, kun gane, gani da gani ake nufi, ba wai ana kamanta abinda aka gani da wanda ya gani din ba, ba wai ana nufin yanda kuke ganin girman wata haka za ku ga girman Allah, ma'ana iya girman wata iya girman Allah, ba haka ake nufi ba. A'a, yanda kuna ganin wata a daren 14 ba ku wahala ba ku cutuwa, to haka za ku ga Allah ranar tashin alkiyama babu wahala babu cutuwa. Kaga in za ku ga wata ba buƙatar sai kun zo kun tattakura a wuri guda, ba buƙatar wannan. Falbari tabaraka wa ta'ala la yuhatu bihi ru'yatan, ya shi Allah ba a iya ganin sama gaba ɗaya. Shi sa kaga ya zama ba iri ɗaya ba ne tashbihin. Bari in gaya muku wani abu da za ku iya ganewa. Wannan yanzu gashi na ɗaga shi, tuhituna bihi ru'yatan. Ma ma'ana tuhituna bihi ru'yatan? Yani tanzuruna ilayhi min jami'i jawanibihi, ko kuma tanzuruna ilayhi kullahu. Masalan nazartum ilayhi kullahu, nazartum bidayatahu min taht wa nihayatahu min fawq, wa bidayatahu yumnatan wa nihayatahu yusratan. Alaysa dhalika dhalik? فالله تبارك وتعالى لا تدركه الأبصار. ما معنى لا تدركه الأبصار؟ يعني الأبصار لا تنظر إليه من جميع جوانبه. Ba ku gane ba. Ma'ana shi ba za fa a gan shi gaba ɗayansa ba, komai da komai ba, za dai a gan shi, amma wai a ce farkonsa da ƙarshensa a gan shi, to ya ba zai yi ba. Lesh, ku ji fa cewa aka yi da sammai da ƙasai ɗin nan gabaki ɗaya, idan aka haɗa su a tafin Ubangiji, tafin da ya dace kamar ƙwayar komayya ne. To yaya wanda yake haka, kai kuma kana wannan a ce zaka iya gano shi gaba ɗaya, wani ido za ka gani? Idan mu gane ba, halittar sama mala'ika Jibrilu ma aka ce yana da fuffuke 600, amma ɗaya in ya ɗage ɗaya haka, in ka ɗaga kanka nan gurin ba za ka ga sama ba, sai fuffuken za ka gani. Wa ya'lamu junuda rabbika illa hu. Na'am.
Karamar kenan akwai bambanci tsakanin annazar da al-idrak.
Ƙwarai kuwa, sosai mana, wanda yake baka daɗe da zuwa ba ko? Sosai mana. La tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absar. Wurin baka aiki ma tun da ka tambaya. Ka je ka duba tafsirin wannan ayar. Ka san surar take? Ha? To ka je ka bincika. Ka je ka duba ka ga tafsirai kamar guda uku ko huɗu ko biyar. Ka nemi al-bahr al-muhit na Abu Hayyan, ko ka nemi wannan littafin, wannan littafin yana kula da harkar lugha. Na'am? Eh, at-tahrir wa tanwir na Ibn Ashur. In dai duk wata kalma ta Qur'ani sai ya kakale ta gaba ɗaya. Ishtiqaqat sun ta daga ina take, mai take nufi. A lugha dai na sha faɗa. In dai baka so a kama ka a fassara Qur'ani da lugha, to ka samu wannan littafin. Kawai dai kamar yadda na faɗa yana da itlab, su malaman suna da ilimi, in ya tashi ma bayani sai ya ɗauke ka gaba ɗaya daga kan abin da kake ma, Ya loda ka can wani abu, sai daga baya ya dawo da kai. Amma fa akwai karatu, same shi, yana da kyau ƙwarai da gaske, yana da kyau. Littafi ne mai kyau matuƙa a tafsiri ne. To sai yake cewa fa in istata'tum alla tughlabu ala salatin qabla tulu'i shamsi, idan kun samu iko ba za a rinjaye ku ba akan yin wata sallah kafin rana ta fito, ita ce salatul fajr, ita ce me? To wa salatin qabla ghurubiha, ko kuma wata sallah kafin rana ta faɗi, ita ce salatul asr. In dai za ku iya yin haka, kada a rinjayar, kada a jinkirtar da ku, faf'alu, ku aikata. Duka salloli wajibi ne ga baki ɗaya, amma ba'dha afdal min ba'd. Ko duk sallah farilla wajibi ne, amma muna fahimtar akwai wanda sun fi wasu ƙarfi, kamar yadda al-muharramat duk haram haram ne ko, lakin ba'd al-muharramat ashaddu tahriman min ba'd, ko ba gaba ne? To wannan hadisin huna nastafir bi anna الحديث يبين أفضلية هاتين الصلاتين على غيرها. Kuma akwai bayani akan afdaliyatul muhafazati alaiha fi awqatiha. Kuma dukan su gaba ɗaya an ce su ne hafizu ala salati wa salatul wusta. Duka akwai riwaya da ce su ne wusta din, kamar yadda Ibn Kasir ya yi wannan bayani dalla dalla, Allah masa rahama, a cikin tafsirin sa a gargashin wannan hafizu ala salati wa salatul wusta. Amma dai ya tabbata hadisi manzo Allah ya ce hiya salatul asr. Akwai riwaya da ta zo ta Bukhari da Muslim da annabi yake faɗa man sallal bardaini dakhala aljannata. Sai aka ce al-asr wal fajr ne su ne al-bardain din. Wasu malaman ma suka ce su ne farkon sallolin da aka fara farlantawa a rana. Munasabar ambata wannan hadisin shine a tabbatar da cewa 'yan aljanna za su ga Ubangiji su tabaraka wa ta'ala bukratan wa ashiya. Ba kuma gane ba me alakar kawo wannan hadisin, kawo maganar kiyaye sallar la'asar da sallar asubahi, me alaka? Tunda muna magana ne akan ganin Allah, a cikin maganar ganin Allah kuma sai ce in kun samu dama kada a rinjaye ku akan barin sallar la'asar da asubahi, to ku yi ƙoƙari ku aikata. Kenan ana ganin Allah ne a wannan lokutan, ana ganin sa da la'asar, ana ganin sa da asuba. To kuma ya zo a hadisi sahihi, duk wanda baya yin sallar la'asar akan lokaci bai zai ga Allah ba. To shine wato mafi muhimmancin dalilin da yasa aka rakkaza aka ce lalle inda iko da hali ka ku bari a rinjaye ku akan waɗannan salloli. Ya zo a hadisi sahihi, wato wanda ya fi kowa ganin Allah imori shine wanda ya fi muhafaza akan waɗannan sallolin guda biyu, albardain din. Hatta a babin ganin Allah, in kana so ka gan shi haƙiƙanin ganin Allah, kun san an ce ganin Allah ya fi aljannan ma daɗi. To duk wanda zai fi dacewa da wannan shine wanda yake ashaddukum muhafazatan ala hataini salatayn. Hada muhim jiddan, muhim jiddan. An ce akwai riwaya da ta zo cewa, kamar riwaya Tirmizi, za mu zo mu karanta, ban sani ko mu karanta na manta. Inna Allah Tabaraka wa ta'ala ya tajalla li ahli aljannati yawm aljum'ati. Allah yana fitowa ranar Juma'a ya bayyana ga 'yan aljanna. Idan aka sauke 'yan aljanna a cikin aljanna, nazalu fiha bi fadli a'malihim, ana sauke su ne a matsayin ayyukansu. Duk wanda zai shiga dama a takardarsa an san matsayinsa, an riga rubuta ina za a kai shi, iya aikinsa na duniya iya can za a kai shi.
Wanda ya fi ka bin Allah, ya fi ka ibada, to matsayinsa ya fi naka. An gane ko? To sai a musu izini kamar miƙidarin ranar Juma'a kenan, sai su ziyarci ubangijinsu. To wannan ne aka yi waɗanda malaman da suka ce ranar Juma'a, amma wasu sun ce ba Juma'ar ake nufi ba, kamar miƙidarin sati, kamar miƙidarin me sati, usbuwa kenan. Allah zai bayyana gare su, ya bayyana al'arshinsa, sannan zai bayyana ne a dausayi daga dausayin aljanna, fi rawdatin min riyadil janna, rawdatin min riyadi aljanna. To shine muka ce mun karanta za a sanya musu su za lahum manabir min nur wa manabir min dhahab wa manabir min zabarjad wa manabir min lu'lu' wa manabir min kaza wa kaza ila akhir hadith. So Allah zai bayyana ga mutane. Malamai suka ce wannan hadisin baya cin karo da ganin sati sati din, baya kore ganin bayan la'asar da bayan asubahi, babu cin karo. An gane ko? هذه التي نتحدث عنها في هذا الحديث أولا هي رؤية يومية، رؤيا يومية، رؤية يومية. Kun gane? Kullun ne wancan, kuma ru'ya usbu'iyya ne kenan, wancan akhas min hada. To amma akwai iskali, akwai iskali. Ya zo a riwaya cewa mata su za su rinka ganin Allah ne, su mata za su rinka ganin Allah ne daga idi zuwa idi, su kuma mata hususiyar da aka yi musu kenan daga idi zuwa idi, kamar yadda Imam Daraqutni ya faɗa a cikin wani littafi mai kyau, Kitabun Ru'ya. Kitabun Ru'ya, daga Anas ɗan Malik yace idan annabi yace idza kana yawm al-qiyamah ra'a al-mu'minuna rabbahum azza wa jalla fa ahdathuhum ahadan bin nazari ilayhi fi kulli jumu'a wa tarahu al-mu'minatu yawm al-fitr wa yawm an-nahr. Mata za su gan shi ranar Juma'a, a ranar sallah karama da abin nan. To wannan wani rikici ne babba da ba zai warware ba yanzu, amma dai ku ji shi. Na'am ya akhi, kayf na'tika bi shay da'if? Hakaza ذكر العلماء. Na'am.
Ai kuma sai a ce wancan yaumiyan din suna ciki, sannan aka sa su a wannan su ma da.
Eh, wannan yana cikin ajubi. Ashe sa ce maka maganganu ne masu yawa, saboda babban iskalin, ka gane, matsalar ita ce, ban sani ba, Allahu alam, amma dai yana cikin abin da malaman suka faɗa. In dai har ganin Allah ɗin nan falala ce, ko ba ka bane? Kuma ga can man amila salihan haliyan ko salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun, min zakarin aw unsa falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Babu wani bambanci tsakanin aljanna mace da namiji. Akramakum inda Allah atqakum, walakin haula yakhussu bi al-idain faqat. Idza kana an-nazru ila Allah ni'ma, فلماذا منعنا من رؤيته إلا في العيدين فقط؟ Wannan shine babban iskalin da zai iya zuwa, amma akwai amsoshin.
Yumkin wala zai yi.
Eh.
Zai yi wa su kuma ganin idi idi ne.
A to da mun ya waye ya isa ce bare yiwu ba? Ai hadisi ne fa, amma ana gaya maka. Amma wannan iskalin warid ko ba zai iya gair warid? Warid, warid. Ina faɗa na san daman kun ji wannan. In akwai wanda zai ɗauka ya je ba hasoto, in kuma za ku bar mun kayana to ba damuwa, wata ran za mu haɗu insha Allah. Ni dai zan yi bincike na kaina, ba dan wani ba, li azdada imanan ba da iman. To malam yace ila amsali hadhihi, ku yi haƙuri, a hadisu sifat suna da wahalan sha'ani, musamman ga ɗalibi mubtadi'i da bai yi zurfi a babin aƙida ba. So min huna nake ba da shawara, Kada wani ɗalibi ya je ɗauki wannan littafin ya kai shi sabon majalisinsa da ya fara karantar da su ba su zurfi a babin tauhidi ba. Ka karantar da shi akwai matsala, za ka baza mutane. Ai ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Akwai maganganu waɗanda suke kai kanka sai dai a gaya maka dai ka ji su haka kawai. Kwanan da wani malami yana karatu a Sokoto, ya zo kan gaba wani karatu ya kira ni, ɗan uwa ne, ya ce shi fa su Sokoto duk fahimtar sunan akwai abubuwan da ba sa faɗuwa. Sai ya zo kan maganan hadisin da wani ya tambayi manzon Allah, hadisin nan na Muslim, ya ce ina babanka, ina babana? Nabi ya ce yana wuta. Sai ya ce masa da nawa baban da naka duk suna wuta. Ya ce to wallahi tallahi su wannan hadisi ba hadisi ba, ko aya ce ka jawo ba za ta karɓo ba. Za ka yi dogon jawabi, daga ƙarshe dai dole ka tabbatar da abin da ya zo hadisin ko, to kuma za a maka fassara. Ina zuwa sai ya ce wannan hadisin ina bincike akai ban gama ba, insha Allah in na gama bincike za mu karanta shi. Haka ake yi. Akwai malamin da yayi ne wallahi akram kallahu ka shigo. Akwai malamin da yayi wallahi malam sai da ya canja fentin motarsa, ya canja lambar motarsa a wani wuri, saboda an riga an ɗauki mota an hotonta an ce duk inda ganta ku jefe ta makiyin annabi ne. Haji akwai abin da kai dai Allah rufa asiri. To kada ku je ku ɗauki wannan littafin na sifat, a yi haƙuri sai ɗalibai masu ɗan ƙwari wanda kuma sun daɗe suna shan tauhidi, kuma sun daɗe suna mu'amala. Yanzu ku kanku nan na faɗi wata magana dole sai na ce alama ya liƙu bi jalalillahi wa azamatihi. Ƙwarai kuwa, saboda kuma kaga ana ɗauka zai tafi wani ya je ya ji kaza. Yanzu za mu zo mu karanta yau a hadisin Tirmizi, haƙorin kafiri ɗaya, haƙori ƙwaya ɗaya na kafiri a jahannama, haƙori ƙwaya ɗaya ya kai dutsen Uhud. Ka gaya min yaya ƙwaƙwalwarka za ta iya sauwar wannan? Baka gane ba ko?
Amma aka makalla.
Haƙori ɗaya, dutsen Uhud fa kilomita wajen sama da kilomita 15 gaba ɗaya dutsen ne. To haƙware guda nawa yake da shi? Kowa ya san muna da haƙware guda nawa ko? To ƙwaya ɗaya, haƙorin kafiri ƙwaya ɗaya, fatarsa kuwa faɗinta kaza. Ya ka gaya mun, ƙwaƙwalwarka ba ta da faɗin da ba ta da tausi'ar da za ta iya wato digesting wannan hadisin ta fahimce shi. Shine gaskiyar magana. Ni dai har yanzu ban gane shi ba. Yanda na ji shi na haka na yadda kuma na imani. Allahu a'lam. Na ce lalle kiyama akwai shagali. Ai ƙwarai da gaske wani abu ne daban zai faru da ba a sani ba, ƙwarai kuwa. To shine Ibn Taymiyya ce ila amsali hadhihi al-ahadith allati yukhbiru fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rabbihi bima yukhbiru bihi. Misalin irin waɗannan hadisai da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari da yake faɗa daga ubangijinsa, fa innal firqata najiya, al firqatu najiya Ahlus sunna kenan, ya fassara wal jama'a, yu'minuna bidhalika. Kaji in kai dan sunna ne zaka yi imani, kama yu'minuna bima akbara Allah bihi fi kitabihi min ghairihi, kamar da suke imani da abin da Allah ya ba da labari a littafinsa ba tare da taharif, ba sa canja ma'ana, wala ta'tilin ko batawa, wa min ghairi takyifin wala tamthil, babu kayyafawa a ce kamar kaza ne ko misali kaza. Mun yi bayani akan at-tahrif wa at-ta'til wa at-tamthil wa at-takyif duka. Wa ya'taqiduna, suna itiqadin wato imani da shi gaba ɗaya. Bal humul wasatu fi firaqil ummati, Ahlus sunna su ne al-wasat, al-adal, al-khiyar, su ne zababbu a cikin wannan al'umma din. Hiya al-wasatu fil umami kama anna al-ummata hiya al-wasatu fil umami, kama yadda al'umma ta mu ma gaba ɗaya ita ce tsakiya tsakiya a cikin al'ummomi.
Al'ummatul Muhammadiyya wacce ta rabu kashi-kashi 73 ko sauran al'ummomi kuma 72 da kuma 70 ko 71, su ne waɗanda suka yi al'inhiraf daga Siratul Mustaqim. Akwai wanda suka fita daga addini, akwai wanda suka fita daga rabin addinin, rabi suna ciki, akwai wanda kuma son zuciya juyar da su. Shekul Islam Ibn Taimiyya a iya gaban nan ya kawo mana ayoyi na Alkur'ani da suke magana akan sifofin Allah, ya kuma kawo mana hadisai da yawa da suke magana akan sifofi na Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma hadisan ba su kaɗai ba ne, wannan kaɗan ya kawo mana a cikin masu yawan. Ayoyin ba su kaɗai ba ne, su ma kaɗan ɗin ya kawo a cikin masu yawan. Ƙur'ani ana istinbadin abubuwa da yawa a ciki. Zai yi wahala a iyakance yawan hadisan da Allah ya yi bayani ko annabi ya yi bayani akan sifofin Allah, zai wahala yawwa. Amma dai alhamdulillah ya ambato mana ayoyi masu tarin yawa na Alƙur'ani a taƙaice biduni tafsir a cikin wannan littafi. Sannan kuma ya gaya mana rabo mai yawa shi ma na hadisan annabi, su ma ɗin a taƙaice ba tare da ma isnadi ba, don ya zama kana da usul da kake dogaro da shi. Da ƙarshe ce wannan shine i'tiqadi da ƙudurin alfirqatun najiya. Alfirqatun najiya su ne Ahlus sunna wal jama'a, su ne man kana ala ma ana alaihi al-yawma ashabi, hadisin Tabarani. Sune khairun nasi qarni thumma alladhina yalunhum thumma alladhina yalunhum. Sun yi imani bi jami'i ma sabata annan nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda suka yi imani da Alqur'ani gaba ɗaya. Shi yasa suka zamanto alwasat. Fahum wasatun fi babi sifatillahi subhanahu wa ta'ala. Ahlus sunna su ne yan tsaka-tsaki a babin sifofin Allah. Kamar ya suka zama tsaka-tsaki baina ahli ta'til al-jahmiyyati wa ahli at-tamthil al-mushabbiha, a tsakanin yan ta'atili. Dama kuma Allah ya faɗa mana wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nas. Shahadatu hadhihi al-umma maqbula ala al-baqiyya. Shaidan wannan al'umma ake nema akan sauran al'ummomi gabaki ɗaya. A babin sifofin Allah ma su ne wasat, ɗan tsaka-tsaki tsakanin 'yan jami'a. Su kuma 'yan jami'a ahlul jahmiyyatu, wato at-ta'til al-jahmiyya, wato masu kore sifofin Allah, kamar yadda Ibn Qayyim ya faɗa a cikin Nuniya, wa Jahm bin Safwan wa shi'atuhu al-ula jahadu sifat al-khaliq ad-dayyani bal atalu minhu as-samawati al-ula wal arsha ko bal atalu minhu as-samawati al-ula wa qadaw lahu bil khalqi wal hidthani. Kore sifofin Allah suke gaba ɗaya 'yan jami'a, da kuma waɗanda su sun tabbatar amma sai suka ce irin na mutane ne. Allah yana gani da ido irin naka, Allah yana da tafi a ce irin naka. At-tamthilul mushabbiha kenan. Wannan babu sifat a tauhidi babi ne mai girma ƙwarai da gaske. Amma dai mutane malamai suka ce sun kasu kashi-kashi a kansa. Akwai wanda sun zille ƙwarai suka halaka, akwai yan tahrifi da ta'tili. Ahlut tahrifi wa ahlut ta'til su ne wanda suka kore wa Allah sifofin gaba ɗaya, su ne yan jahmiya da muka faɗa. Ka hada bayan jahmiya akwai mu'tazilawa da kuma yan ash'ariya ma asha'ira. Ko da yake akwai bambanci a tsakaninsu, wasu sun fi wasu a wannan babuka ɗin gaba ɗaya. Akwai kuma yan ahlut tashbihi waɗanda suke fuskantar su ko da tamsili. Suwa yan tashbihi da tamsilin nan? Rafida. Yan tashbihi da yan tamsili yan shi'a kenan, ahlul rafd. To akwai yan kashi na biyu, su ne ahlul wasat, yan tsaka-tsaki, su ne Ahlus sunna wal jama'a. Su kam abin da Allah ya faɗa suka tabbatar masa isbatan yaliqu bi jalalihi wa azamatihi. Suka kore wa Allah abin da bai dace da shi ba Alama yaliqu bi jalalihi wa azamatihi, wanda kore wanda la yaqtadi ta'til, shi yasa suka zama yan tsakiya. Na farko sun kore, suka yi guluwi wajen korewa, fa atalu sifatallahi subhanahu wa ta'ala, saboda suna ganin korewa Allah sifofin shine wai zai girmama Allah, wai ka ce ma bai da shi ma dan kada ya kama da na Zaidu na Amru, ko kuma suna jin tsoron tashbihi ne, saboda kar a ce sun kamanta Allah da wani, sai suka ce bai da shi ma gaba ɗaya. Sai suka fada cikin tashbihin da sharrun minhu, wanda ya fi shi ma sharri. Ahlu tamsil su kuma guluwi suka yi wajen isbati, sun biyo babin Ahlus sunna, amma sai suka wuce gona da iri a babin Ahlus sunna. Su kuma sai suka ce irin na Zaidu da Amru ne. Su kuma Ahlus sunna suka ce Allahu alamu, Allah bai faɗi irin nasa ba dan laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Suka ce Allahu lahu yadun ka yadi wa lahu sam'un ka sam'i wa basarun ka basari wa yatakallamu kama tatakallamu anta wa yamshi kama tamshi anta. Subhanallah, wannan kaga bai yi ba. To daga cikin su da yawa kamar da muka faɗa, wato akwai yan shi'a. Wannan wato a tsakani da Allah wato bata ne, ba daidai ba ne ba. Amma daidai din shine ka'ida ta Ahlus sunna, hanyar Ahlus sunna. To wannan sai kun shiga littafai kamar wannan littafin da muke karanta insha Allah, shine za mu tattauna akan bambanci tsakanin su yan jahmiya, su yan asha'ira, yan rafida, muna yi yanzu ma yan wane ne sauransu. Amma dai ku gane a takaicen takaicewa, wato su Ahlus sunna ba sa kaiwa diddigi, ba sa kaiwa matuƙa wajen zurfafa bincike akan sifofin Allah, sai dai sun yi imani alama ya liqu bi jalalillahi wa azamatihi tabaraka wa ta'ala. Na farkon su sabon annabi, ba a same su suna tattaunawa akan sifat ba. Amanu biha jami'iha min ghairi tamsil. Amma daga baya aka samu yan bid'a daga baya suka bayyana, shi yasa Ahlus sunna suka zo suke magana akan sifati, suke bincike, hatta waro ayoyin sifat ɗin nan da hadisansu. Malamai cikin sahabbai ba su yi wannan abun ba, amma Ahlus sunna me yasa suka yi? Saboda an samu yan bid'a suna yi, suna barna a ciki, shi yasa suke bayyana mutane dariqul haqqi. Kun gane ko? To wannan kenan. Ya sake yaban Ahlus sunna, wa hum wasatun fi babi af'alillah. Ahlus sunna su ne yan tsakatsaki a babi na ayyukan Allah, tsakatsaki suke, suna tsakatsaki ne bainal jabariyyati wal qadariyyati wa ghairihim, tsakaninsu da yan jabariya. Yan jabariya su kuma su ne za mu zo su ma mu karanta su, amma dai su ne waɗanda suke sanya aikin bawa wato aikin Allah ne, duk abin da bawa ya Allah ne ya yi. In ya sha giya Allah ne ya ce je, Allah ne isa shi ya sha, billah. Idan ya yi sata Allah ne tura shi je sata. Suka ce a tunda Allah yana da iko akan komai, me yasa bai hana shi ba? Ka tuba wannan tsiyar mana. Ba an ce anna la ala kulli shay'in qadir ba? To su ahlul jabari kaga sun wuce gona da iri wajen isbatu qudratin lahi tabaraka ta'ala. To nan kuma in ba ku mai da hankali ba, kada wajen korewa aikin ka wayi gari kuma kana nuna gajiyawar Allah. Su cewa suka yi, in ka ga bawa yayi tafiya Allah ne ya sa shi ya tafiya, akwai shakka? Eh, idan ya magana ba Allah ne ya sa shi magana ba? Idan ya je wurin ibada Allah ne ya sa shi ya je. In ya je wurin barna ma suka ce Allah ne ya sa shi ya je. In yayi zina Allah ne ya sa shi, wal iyazu billah. Haka kuma in ya da'a masu to yan jabariya ku riƙe, yan jabariya wato su ne suke sanya wato af'alul abdi af'alullah, yani al-abdu laysa lahu ayyu tasarruf, yani majburun kawai sai da yanzu in Allah ga dama sai in daina magana. To kaji wata wannan iskali ne, yani al-abdu laysa lahu fi'lun aslan.
Kai baka mallaki komai ba. Allahu khaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shay wakil. Duk wannan ayoyin za su kawo ma. Bawa bai da wani aiki. Na'am? Eh, duka akwai ya hana, ya hana, ya hana, amma kuma shi yasa aka yi, in ji su da faɗa fa. Suka ce sai kuma ƴan uwansu ƴan kadariya su kuma cewa suke yi duk aikin bawa shi yayi, ba hannun Allah a ciki. Suka ce misali Allah zai iya cewa ka yi abu ka ƙi ka yi. So Allahu laisa lahu dakhlun fi fi'lil abdi. Kuna ku gane bambancin? Yan kadariya, wancan jabariya, wannan kadariya. Suka ce in ya je sallah shi ya kai kansa, kamar yadda in ya ga dama bai sallah ba. Suka ce Allah zai zo tilasta masa ya sallah ne? To nan gurin kaga suka tabbatar wa Allah ta waya. Kenan zaka iya yin abin da Allah baya so ko baya so sai kayi. To nan gurin in kun gane yan jabariya da yan kadariya, to su yan jabariya sun wuce gona da iri wajen me? Ha? In ba kwa gane wani tsallake in tafi kawai gaba ya gaskiya ne. Sun wuce gona da iri wajen me? Ok, a dakata ne. Sun wuce gona da iri wajen tabbatar wa Allah kudura? Ok, daman akan wuce gona da iri wajen tabbatar wa Allah kudura?
Sun kautar da kudurar da ɗan adam yake wajen nashi aiki, shi ma Allah ya ba shi dama zaɓi, baya tilasta shi, kuma sun ce tilasta shi.
To abinda suka faɗa ɗin shi ɗin Allah, to shikenan dai. Na'am.
Abin da suka shi ne kore shari'a gaba ɗaya suka tabbatar da kaddara.
Suka kore shari'a suka tabbatar da kaddara. Eh, haka ne. Na'am. Sun kore wa bawa mashiya. Amma abin da nake so gane, shin ikon da suka tabbatar wa Allah akan wannan din babu shi ne? Akwai shi ko? Yawwa. Sun wuce gona da iri. In me ake nufi da wuce gona da iri a Hausa? Ma'ana ka kai abu inda bai kai ba. Haka ne? Ma'ana Allah bai kai wannan abu ba suka kai shi kenan. Ban ji ba.
Kamar mutum ga iya abin da ɗinsa, amma sai wuce kuma.
Eh. Ok, ma'ana shi Allah an tsaye da shi.
Suka wuce da tsaye da shi.
A ba su ba. Kaka mai fassara. Cewa kai sun wuce gona da iri ko? Kai malam. Sun wuce gona da iri wajen me? To shi kenan dai. Kun dai gane bambancin su ko? Kenan da 'yan jabariya da 'yan kadariya suna hannun riga. 'Yan jabariya sun nuna me duk aikin da bawa ya shi yayi ko? 'Yan kadariya fa Allah bai da hannu a ciki. Yanzu da za a tambaye ku wanne ne suka fi illa a ciki? Wanne ne fa hadari? Wanne ne fi mugun sako? Eh? 'Yan kadariya? To wanne a na zuwa wanne ne fi tsananin kafirci? Kaji 'yan jabariya duk abin da bawa yayi Allah ne yayi. Komi bawa yayi Allah ne yayi. Ku lura. 'Yan kadariya duk abin da bawa yayi babu hannun Allah a ciki. To almuhim kun gane bambancin su ko? Jayyid.
To akwai kuma sai Ahlus sunna kuma Allah ya kuɓutar da su ko suka tabbatar wa Allah af'aluhu, ba su wuce gona da iri ba. Sannan suka tabbatar wa da abd ma yana da al-af'al nashi. Dole nan mun dan tattauna da ku, sai dai kawai dai kuna dan mantawa ne. Ahlus sunna wa fi babi wa idillah, yan tsakiya ne wajen bayani akan narkon azabar Ubangiji, alwa'id azab, an gane ko, akan wuta da wuta ga usatul muwahhidin kenan. A babu wa'idillah su tsakiya ne, sun shiga tsakiyar tsakanin almurji'a da alwa'idiyya. Almurji'a da alwa'idiyya. Almurji'a su murji'a duk wani nasi da yake magana akan narkon azaba sun lalata shi. Su ba su yarda da azaba ba kwata-kwata. Su ɓangaren rahama da jin ƙai na Ubangiji shi suka rinjayar kawai. Kun fahimce ni? Maganar azaba almurji'a daga irja ne. Dukkan nusus da suke magana akan alwa'id, kun gane? La ya'taqiduna biha, ba su yadda da su ba. Abu na biyu suka ce babu alaka tsakanin aiki da imani. Ba dai ka yadda akwai Allah ba? Shan giya, sata, zalunci, kisan kai, in dai akwai wannan imanin, to imanin ka yana nan kuma bai da alaka da wannan aikinka. Ai ƙwarai suka ce sa suka ce Fir'auna ma mai imani ne, ko cewa ma suka yi imanin sai na Abubakar ma. Wannan su ne yan me? Ahalul irja, yan murji'a. Duk akwai su a littafin nan, za mu zo mu karanta insha Allah. Akwai yan alwa'idiyya. Alwa'idiyya min alqadariyya kenan. Alwa'idiyya min alqadariyya. Su kuma daga sunansu za ku fahimci mai alwa'idiyya, masu tabbatar da nusus na alwa'id, kuma suna kaiwa wuce gona da iri wajen tabbatar da ayoyi da hadisai da ke magana akan narkon azaba. Su a nan gurin duk wanda ya saba wa Allah to ba zai fito daga wutar jahannama ba. Ƙwarai kuwa, kaga sun wuce gona. In ba kana mumini ba ka kuskura, in dai kai sako to dan wuta ne kuma khalidan mukhalladan fiha abadan. Su ne alwa'idiyya min alqadariyya. Sako ɗaya dan wuta, kana sako ka kafirce, kana saɓai ka zama kafiri. Na'am? Eh ƙwarai kuwa, khawarija ba? Eh, babu sabo, ba inda zaka saba. Sabo kafirci ne. A? Kore azabar suka kore gaba ɗaya a nususul wa'id din duk suka addale su. Ba alaka, in dai ka riga ka yi imani kawai dan aljanna ne kai. Zinanka, satar ka, wane ne ɗinka, menene, ba komai. Su fa a wajen su fa Fir'auna ma fa mumini ne. Kwarai kuwa. Suka ce me al-iman? Al-ma'rifa. Suka ce kai suka ce Fir'auna bai san Allah ba? Tambayan ka nake, Fir'auna ya san Allah? In ba haka baran tambaye ku, ya yadda akwai Allah? Suka ce to shikenan, duk wanda ya yadda da samuwar Allah akwai shi, to yana da imani. Wani yawan sallaka wani abun nan wai imani ya karu ko na a'a, imani abu ɗaya ne, jamid ne. To kaga Ahlus sunna a tsakani suke so, sun tabbatar da nususul wa'id ko, kuma suna gudanar da wannan nusus din kamar yadda suka zo.
Kamar yadda kuma ba sa yin guluwi da wuce gona da iri wajen raja'i, tsaba tsammanin rahmar Allah ya sa a miƙe kafa ita barna ba a yi. Kuma su a wajensu al'imanu yazidu wa yanqus. Sannan wa fi babil asma'i wa fi babi asma'il imani wad dini ko Ahlus sunna yan tsakiya ne, yana so ya tabbatar mana alwasatiyya ɗin nan ne, babin da yake magana akan wato sunan naki na imani da kuma addini, da kuma kamar misalin nasoshi da suke magana akan kafirci. Wannan amma wajen malaman tauhidi ana ce da su mas'alatul ahkami, a asma wal ahkam ake cewa, kamar magana al-islam, al-iman, al-kufru, al-fisq, al-islam, al-iman, al-kufr wal fisq. Dukkan su Ahlus suna bambance su, kowanne suna ajiye shi mataki mataki ne. Akwai kafirci babba, akwai kuma me fasikanci. Fasikanci ba kai kafirci ba. Kafircin ma kala kala ne, fasikancin ma kala kala ne, munafircin ma kala kala ne, suka rarraba su ko ba ka ba ne. So sun shiga tsakanin alharuriya. Haruriya wasu ƙungiya ne cikin khawarijawa, ko kuma ka ce ma khawarijawa ne gaba ɗaya, su ne haruriya da mu'tazilawa, da kuma tsakanin yan almurji'a wanda muka faɗa, da kuma yan jahmiya, da khawarij da mu'talif da kula a babin bid'ar, da khawarijawa da mu'tazilawa suna gida ɗaya ne. Khawarij da mu'tazila suna gida ɗaya, suna taraf. Da yan murji'a da yan jahmiya su kuma suna taraf. Su huɗu ne misali: khawarij, mu'tazila taraf, murji'a, jahmiya taraf, wa Ahlus sunna fil wasat. Su al-mu'tazila da yan al-khawarij suka ce imani kauli ne da amali, amma la ya taba'at wa la ya tajazza. Shi imani baya kasuwa, baya rarrabuwa. Suka ce barin sabo da aikata da'a imani ne. Idan bawa muwahhidi ya saban Allah ko ya bar yi wa Allah da'a, idan ya saban Allah ko kuma ya bar yin da'a, yana barin da'an nan to gaba ɗaya imani ya tafi. Ko gane ba ko? Sai abin da ya gina imani a wajen mu'tazilawa da khawarijawa, abin da ya gina imani shine barin sabo da da'a. Waɗannan su ne rukunan imani, da su ne imani ya ginu. Sai suka ce idan bawa ya yi saɓo, kaga can sun ce rukunin ya zama mai imani shine ya bar sabo ko? Baka cewa wani yana imani sai in baya sabo kawai shine saɓon. So duk lokacin da bawa ya yi sabo, ko yaya saɓon yake, yana yin sabo, sunan imanin na ya tashi da gare shi gaba ɗaya, bai da imani. Na'am? Eh mana, a warai kuwa. Amma dai a take ka zama kafiri kenan. Wannan gidan waye kenan? Gidan mu'tazila da waye? Shi yasa suke da tsanani akan addini. Kana yin sabo ko kuma kana barin da'a, kana barin ibada, gaba ɗaya imanin nan ya tafi. Suka ce in kana da imani za ka yi ibada, in ko baka yi ibada nan ba, imanin ka ne ya tafi. Ba wani maganar raba kafa, yau kana yin baka sallah, yau baka yi, a ridda kawai. Su kawarija sukan ce ma mutum ya zama kafiri. Yanzu ba mu zo fa magana itiqadin naqadin su ba, ina gaya muku kudirin su ne, itiqadin su. Su kawarija suka ce kafiri ne kurum. Allah sa kuna gane karatun nan, yana da muhimmanci. Kana yin sabon Allah ɗaya, ka zama kafiri. Da kayi sakaci ka bar wata ibada, Kamar misalin karatun Qur'ani ba ka yi ba, ka ridda, ka zama kafiri. Shi yasa ba wanda ya kai su ibada. Khawarija da kake gani su ibada ba wanda ya kai su, tamassuki ba wanda ya kai su. In ka gaba khawarija yana karatun Alqur'ani, gaba ɗaya rayuwarsa karatun Qur'ani ne. Wannan Qur'anin duk izin da kake karantawa. Mutane suka suna jayayya da Aliyu, ba mun karanta da ko ba. Aliyu su dubi fuska Aliyu su ce kafiri ne shi. Kuma su khawarijawa ba sa sabo. Tsabar khawarijincin bare sabo kuma. Saboda ai ya san ya sabo ya kafirta. Gaba ɗaya aikinsa ya rushe. Sannan khawarija ba sa ƙarya. Shi yasa wasu malamai suka karɓi hadisin su, ƙarya dai ba khawarije da ya ƙarya gwanda a jefo shi daga saman bakwai. Ƙarya babu ita. A me wani cap ai abu ne mai kyau wannan. Ko ba haka ba ne ba? A dai wannan babin kin yin ƙaryar. To abin da nake so ku gane a nan, na ce muku gidan Mu'tazila da Khawarija gida ɗaya ko? To sai na ce muku idan ka bar da'a ko kai sabo ka wannan imani ya tafi. Yanzu ku riƙe wannan, kana barin da'a ko kana yin sabo imani ya tafi. To a tsakanin su sai suka samu saɓani da su Khawarija da Mu'tazilawa. Sai su Khawarij suna cewa kana yin ɗaya daga cikin wannan ka zama kafiri. Su kuma Mu'tazila suka ce a'a, yana manzila bainal manzila ce ne, sai dai in dai ya dan yi sabo sai ya ce to shi ba musulmi ba, shi ba mu'mini ba, shi ba kafiri ba, ba imani babu kafirci, shine manzila bainal manzila ce ne kenan. Su kuma Ahlus sunna suka ce shi imani abin da ake nufi da shi qaulun ne wa amalun wa i'tiqadun ko? Ina fata ana fahimta. Yawwa. Sai Murji'a da Jahamiya ɗaya ɓangaren kenan. Suka ce su Murji'a da 'yan Jahamiya suka ce abin da baki ake nufi da imani gaba ɗaya at-tasdiq, gaskatawa kurum. At-tasdiqu bil qalbi faqat. Duk wanda ya gaskata ya ce akwai Allah a zuciyarsa kawai, ba sai ya faɗa da baka ba, ba sai ya yi aiki an gani ba, in dai a zuciyarsa ya yadda akwai Allah, to wannan mumini ne. Ko kuma in dai ya faɗa da baka kawai akwai Allah, ko da a zuciyarsa bai yi ba, to wannan shi ma mumini ne. Kuma suka ce da imani la yazidu wa la yanqusu wa la yataba'adu wa la yatajazza'u. Yanzu a nan gurin duk arnan da ka sani in dai yana ce maka Allah Allah, to ai yadda akwai Allah, ko ba ka ba ne? Arne ma mana na rantse da Allah, ba yana cewa kai mun addu'a ba, wa za a roƙa? Allah ko? To dukkan waɗannan arnan mu a wajen mu arna ne, amma a wajen yan Murji'a da yan Jahmiya muminai ne ma, ba wai musulmi ba, muminai. ليش؟ لأن الإيمان عندهم التصديق بالقلب فقط أو باللسان فقط، يعني العمل ليس له دخل في مسمى الإيمان. Aiki bai da alaka da imani. Wai yawan sallan ka baya nuna kai mai imani ne, ko wani yawan azumi baya nuna kai mai imani ne kwata kwata. Kun ku gane? Na'am. Wannan suwaye kenan? Murji'a da me? Da Jami'a. To kaga daga nan ya kamata ka gane yan bid'an da kake tare da su a nan ƙanana ne. Ya kaji sai kaji kana son su ko? Allah wallahi suna da sauƙin sha'ani. Na malam, kuma Allah ya taimake mu, kaga ina zuwa ya taimake mu, wato yan bid'ar ba sa karatu. Wato da ya kamata su je a bid'a ta su yi karatu, su je su rinka rikito rikici suna kawowa, ko ba ka ba ne ba? Ai waɗannan suna da hujjojin suke dogaro shi, amma ba sa karatu. Taimakon da Allah ya mana kenan.
Wayannan bugawa da suka sai sha wahala.
Na malam.
Na ce a tasrif nan nasu misali.
Eh.
Ga Allah ne kawai ko ba zai da manzan Allah da Allah ɗin da?
Allah kawai, Allah Allah kawai.
Kuma akwai su ba, akwai su.
Suna maganar samuwar sa ne shi kadai ko kuma kawai in dai ka yarda da shi?
In ka yadda da samuwar shi mana.
Ko da ba ka ce shi ɗaya ba ne, ko da ka ce
A shi kadai mana. Eh, shi kadai. Na'am.
Akwai wasu 'yan Ahmadiyya.
Na'am.
Akwai wani littafi da aka taɓa karantawa, Review of Religion na Turanci.
Review of Religion, eh.
A ciki suka yi bayani, suka ce ai in dai mutum ya yarda da Allah kai shi ko gunki yake bautawa Ƙarshe sai ya shiga aljanna.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, wannan ita ce aƙidar 'yan jahamiya ne da murji'a.
Ina ga ai ba sa ganin dole sai ka yarda da ɗayantakar Allah.
A'a, akwai shi, shi Allah.
Akwai shi, amma ko da kana bautawa wasu abubuwan da ba shi ba.
A oke, to na gane manufarka. Eh, na gane manufarka, na gane manufarka. Samuwarsa, eh, akwai shi, amma yanzu mu abin nan cancantar shi kadai kuma za a bauta masa wani abu ne daban. To ko da kai mana, ko da baka yadda da shi ya cancanta shi kadai a bauta masa ba, to babu komai. Ma'ana in ka yadda, yan Ahmadiyya suna da wannan yin aqidar, ka yadda akwai Allah, amma ko kana bauta gunki, tunda dai ka yadda akwai Allah, sai ka shiga aljanna. Eh? Yau ai shi yasa za ga suna alaka da arna sosai. Yanzu misalin akwai nan asibiti na Ahmadiyya, muna zuwa muna alaka da su insha Allah, ƙwarai da gaske zaka ga arna da yawa, saboda ba su da matsala da arna, ba su da matsala da arna, ba su da matsala da arna, da malaman su da gemukan su kuma da raunan su. Na'am, suka ce yanzu anan barin tambaye ku ya jama'a, in kun fahimci karatun nan, Iblis shedan ya yadda akwai Allah? Ban ji ba. Shedan akwai wanda yake shakka cewa shedan bai yadda akwai Allah ba? Akwai Allah ko? To su a wurin su da imanin mala'ika Jibrilu da imanin shedan duk ɗaya ne. Da imanin sayyidina Abubakar da annabi ya ce lawuzi na imanu Abubakar da sauran halitta gaba ɗaya la raja imanu Abubakar, to da imanin Abubakar da imanin Fir'auna duk ɗaya ne. Su ma fa wannan wai da kake gani fa wata ƙungiya ne cikin ƙungiyoyin musulmi. Kai Allah Ubangiji ya taimake mu wannan da waɗannan da su ake bugawa, ai da za a je jiki. To wallahi malam, ana in ka duba bid'ar da mutanen mu suke yi, sai ka ga mai sauƙi ce ta wani babun fa, dan su ma akwai tsiyar tasu. Eh, in ka binciko ta. To kun ga dai Ahlus sunna su tsaka tsaki ne ko? Yawwa. Haka kuma wa fi ashabi rasulillah, akan sabon annabi ma yan Ahlus sunna yan tsakiya ne, bainar rafidati wal khawarij, tsakanin rafida da kuma khawarijawa. Rafida kun san sun yi guluwi ne akan Ahlul Baiti, har sai da wasu suka ce ahlul baitin nan su ne Allah, wasu su alloli ne ko Allah ne ko annabtansu, ko kuma cewa ba sa saba Allah, kamar yadda yanzu abin da muke karanta kenan. Su kuma yan khawarijawa har yanzu kuma yan khawarijawa, alaƙar shi'a da khawarijawa, ku gane alaƙar su. Su kuma khawarijawa suna kafirta sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam, suna fasikantar da su. To har ma da ahlul baitin ma su kuma sharrin su suna hada da ahlul baitin duk su buge. Su kuma yan shi'a sun tabbatar da wasu daga cikin sahabbai kalilan, su kuma khawarijawa suna kafirta su. Khawarijawa Aliyu ma ba sun kafirta shi ba. Kenan yanzu anan khawarijawa sun yi tarayya da yan shi'a a babin takfirin sahaba ko? To amma sun wuce gona da iri har a cikin yan su kuma yan shi'a saukin su da khawarijawa ba duka sahabban gaba ɗaya suka kafirta ba. Tunda Aliyu ai sahabi ne, sun yarda da shi suna son sa. Fatima sahabiya ce, sun yarda suna son ta ko? Hassan sahabi ne ko? Da Husaini da Salman al-Farisi, kaga duk waɗannan Abu Zar al-Ghifari, kaga duk waɗannan yan shi'a sun yarda da su ko? Da su Miqdad. To su yan khawarijawa Aliyun ma kafirta shi suke yi.
Aliyun ma danna masa abin nan, da Muawiya da mutanen Sham gaba ɗaya. Ahlus sunna suka zama yan tsakiya tsakanin waɗancan da waɗannan. Sannan akan Ahlul Baiti din manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce eh lalle dangin annabi suna da maziya, suna da falala, saboda annabi ya ce a so su a kuma kaunace su. To wannan dai shine abin da littafin yake nufi kenan. Na'am. Sai.